To, ni na kasa ganewa ma, wai haushi zan ji ko dariya zan yi. Gaskiya ta ma raina mana hankali wannan yarinyar. Ta ma bari fa ku ji abin da ta yi. Bari in ba ku labari, ka tsaya ka ji labarin nan, ka tare ka komai. Wata baiwa Allah ce ta je gidan biki. Wai tana zuwa gidan biki sai ta ji an ce, "Amina, ashe mijinki ya ƙara aure." Kun san me ta yi? Wai ana cewa mijinta ya ƙara aure, kawai ta suma. Daga ji an ce, "Amina, ashe mijinki ya ƙara aure." Wai kawai ta suma. Wai bayan ta suma kawai jama'a sai suka zo suka yayyafa mata ruwa. Wai bayan an yayyafa mata ruwa, wai sai ta tuna wai ba sunanta Amina ba, wai ashe sunanta Aisha. Kuma wai ashe ko aure ma ba ta yi ba. Gaba ɗaya ita duk ta ma manta da wannan. Gaskiya wannan ta ma raina mana hankali duk duniya wallahi. Amma bari in ji irin ra'ayinku, me za ku ce akan wannan matar? Sannan ina so na ɗan gaya muku wata magana. Insha Allahu, kamar yadda dai nake yawan yin alƙawari, to insha Allahu kamar yadda kuka sanni da aiki na ba ƙaƙƙautawa na comedy interview, insha Allahu na kusa dawowa aiki ba kama ƙafar yaro. Abin da ya sa gaskiya na ɗan rage yin comedy interview, gaskiya dalili ɗaya ne. Dalilin shine, amma yanzu fa abin ya wuce fa, amma ban haƙuri, komai ya wuce. Dalilin da ya sa na ɗan rage yi ɗin nan ba komai ba ne ba sai jama'an mu suna nan sun fi miliyan, suna nan viewers muna nan da su a YouTube, a Instagram, Facebook, waye duk dai, duk dai ba Facebook nake ba amma dai ana ɗora har da su TikTok da waye. Muna nan da viewers sun fi miliyan kaza. Amma ni abin da yake ɓata min rai, wai za a gani amma ba za a yi comment ba. To amma sun babba da haƙuri, sun ce za su ci gaba da yi mana comment. Ni abin da bana so ka ga abuna ba ka yi comment ba. Ni na fi so in dai ka gani to ka yi comment. In dai ka gani to ka yi comment. To shine zan san ma ka gani. Amma yanzu idan ka gani kawai za a sa viewers 100,000 kaza sun kalla abunka amma ban san su waye ba. Amma ku yi wannan comment ɗin, kullum cikin duba comment nake. YouTube ne, Instagram ne, TikTok ne, waye me duka wani kafofin yaɗa abubuwa. Amma mutane da na ɗan yi post na ɗan ɗaɗɗora hotuna, na ga yadda suka yi comment suka nuna damuwarsu akan comedy interview. Wasu ma suka dinga kolo ni, suna jawwalo ni, suna cewa ya kamata fa a ci gaba da comedy interview. Kai ne kake comedy interview mai ma'ana, kai ne kake yin kaza, kai ne kake yin kaza. To gaba ɗaya na jijji maganganunku kuma na ɗauka, kuma insha Allahu comedy interview za a dawo kai da fata. Ina mai ba ku haƙuri, ku yi haƙuri da jinkirin da na yi bana yin comedy interview. Insha Allahu zan dawo da sababbin comedy interview kala kala. Yauwa, ni kuma abin da kuka yi min nima kun ban haƙuri na haƙura. Abin da kuka yi min ba komai ba ne ba sai rashin comment da ba kwa yi min da liking. To amma sun ce, ko in ce kun ce za ku ci gaba da yi min liking da comment, to na ji daɗi, na ji daɗi saboda haka ni ma zan iya ci gaba da yi muku wannan. Kun gane? Ai abun ne idan ba a iya yin comment za ku ga ba a jin daɗi. Amma mu huta lafiya.